أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan safiya ta ranar Juma'a. Muna roƙon Allah Maɗaukaki alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ka sadar da mu da shi. A gurguje ‘yan uwa, kun ganni da safe ba don komai ba sai don uzuri na cewa an jima insha Allahu akwai inda zan ba da sallar Juma'a, sa'annan kuma guri ne mai nisa, shi yasa za mu ɗan yi tafiya akan hanya a wannan ƙasa ta Benin. Sannan kuma shi kansa wanda ya surutun ina ba shi shawara da Allah in ya san zai yi wannan surutai ya daina yi cikin dare, saboda zantukansa da yake yi ba zantuka ba ne wanda suke buƙatar bahasi, sai ka yi bincike za ka ba shi amsa. Kakaf ɗinku gaba ɗaya wallahi zantukanku ba sa buƙatar na yi bincike. Shi yasa za ka ga a fejin Sarki Zaki kuka kai masa ƙara, saboda kuna sauka nake hawa na warware. Shi yasa da Allah ina ɗan roƙon wannan alfarmar, shigoyin da kake kawowa da sunan ilimi koza, da Allah ka ringa bari bayan isha haka, kada ka ringa bari tsakiyar dare, saboda mu samu lokacin da za mu baka amsa. Da Allah a ringa mana haka. To jiya koza ka yi surutai wanda ga mai hankali ya san cewa ba inda ka je, har yanzu kana nan baka ba da amsar da aka nema ka bayar ba. Duk abubuwa da kai ta yi abu ne wanda yana kewayawa zuwa abu biyu, kuma baka ba da wannan amsar ba. Shine Malam Musa na farko ya ce a fejin Sarki Zaki ana zuwa a zagi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce amma ba ku taɓa fitowa irin wannan kun yi taron dangi ku ba wa sahabban manzan Allah kariya ba. To abu biyu za a fito cikin wannan, za a fito da shi cikin wannan magana. Shin haka ne ana zagin sahabban a wajen? To imma eh imma a'a. Shin yanda kuka yi taron dangi kuka fito kun taɓa yin haka? Imma eh imma a'a. Shikenan, in kun taɓa yi sai ka fito ka ce eh mun taɓa yi, Malam Musa kai ne baka kalla ba. In kuma kuka yi ƙarya jama'a suna kallo sun sani. Shine kawai, ba wani abu ba ne na dogon magana na janyo odiyon wani a sa a ce kaza, duk wannan ba shi. A'a, ka tsaya akan topic, ka tsaya akan mahallin niza, kar ka ringa yawo kawai, ba da amsa. In kun taɓa yi, ka ba da amsa. Sannan gaba na biyu shine magana Sheikh Ɗahir Bauchi, wanda ita ma zan danna yanzu, da ya fito ya yi magana ya ce su ba su da matsala da 'yan shi'a saboda 'yan shi'a ba sa zagin su, ba sa zagin shehunansu, kaza kaza. Shi ma zan danna. Ya ce to shin yanzu maganar Ɗahir Bauchi, Sheikh Ɗahir Bauchi Allah ya ƙara masa lafiya, ita ce daidai ko kuma taku da ku kuke barrantar da kanku, kuke nuna kuna da matsala da 'yan shi'a ku, amma shi Shehu ya ce ba su da matsala da ita? To ɗayan biyu ne kawai. Imma dai a'a Shehu kuskure ya yi, to daman Sheikh ɗan adam ne, ɗan adam ne, ba wai ma'asumi ba ne. Yawwa, Shehu ba wai dole sai an kare shi ba, a'a kuskure ya yi, a'a daidai ya faɗi, shine kawai. Wannan shine amsar da ya kamata ka bayar. Amma duk da yake akwai waɗansu surutai da kai da kuma wani jahili shi ma da na ji ya yi surutai, kai.
Kalmar jahilcin bana baka gaba ɗaya saboda kana da wani hasila kaɗan, kana da wani ido wanda wannan idon zai sa haka ba zan ma amfani da wannan kalmar ba. Amma kai ma kam na sa ma kalmar jahilci ran nan, amma har yanzu baka warware ta ba. Ɗalibanka masu buguwa ba su warware ba, kuma har yanzu ina kan gaba na ɗan kulle. Na'am, zan fara ta wancan jahilin, zan fara danna shi. Yawwa, shi ma da ya fito ya faɗi abubuwa wanda abubuwan da ya faɗi ba na karatu ba ne, amma duk da haka zan daddanna shi. Yawwa, sannan in koma gare ka kai kuma sai mu ji to yaya wace amsa za a baka akan abubuwan da ka faɗi. Za mu fara danna wancan jahilin, zan fara danna, ku ji da kyau. Ina zuwa.
Dan san yana da ɗan alaƙa da ilimi ba shine zai iya bambancewa ga malamai a cikin su ga wanda ba malamai ba. To amma ka je kawai ka zuba wani uban kumatu da baƙar fuska ka ajiye, ka zo kana ta magana cewan sai ka yi magana ilimi, amma kalma ɗaya biyu in ka faɗa sai an ji kawai kwaɓa ne a ciki, kwaɓa a ciki. Bismillah ba za ka ja daidai ba, bismillahir rahmanu rahim.
To a farko nan zan ce to wannan daman tunda in na ba mutum suna za ku ga haka aikinsa shi ya bashi wannan suna. To kaga wannan an sauka daga harka ta ilimi. Yawa, wannan abubuwa da yake wannan mara tarbiyyar daman ya saba. Yawa, daman ya saba, wannan ba mamaki. Amma dai abin da nake so 'yan ɗariƙa shehunai su fahimta shine wayannan jahilan ba za su iya kare ɗariƙa ba, saboda ana kare ɗariƙa ne da ilimi. Amma wannan kuma wato fuskar ka kaza, ka tara wani kumatu, ka tara wani gemu, fuskar ka baka, wannan kuma mutum da Allah yake. Yawa, wannan an shigo wani fannin tashanci kuma nan ba ni da abin da zan ce, sai dai in ce Allah ya shirye ka kai mai yi. Wa'inda kuma suke ganin ta haka za su kare ɗariƙa sun yaudari kansu. Yawwa, da magana ilimi ya shi ne. Sannan ya ce kuma idan aka yi wato wai Malam Musa yake gaya idan ya yi magana ilimi sai a ji kwaɓa kaza kaza kaza, to ba matsala, shi kenan. Ai kai da ka faɗi haka baka kawo inda ya yi hakan ba. Shi yasa ni in na zo sai in danna, in na danna kai jahilci ko wauta kowa ya ji sai in ba da amsa. Don haka wannan kalmar da ya faɗi kenan, mu je ta gaba.
Su dinga dakatar da irin waɗannan masu kwaɓa da sunan salafiyya. In magana ce za a tattauna ta ilimi, to ba laifi, an san tsakanin salafiyya da ɗariƙa akwai saɓani, amma a dinga tattauna ta tsakanin alal aƙalli in ba malamai ba, to a tattauna ta tsakanin ɗaliban ilimi. Amma da irin waɗannan sigan waɗannan yara da suka fito suke ta irin waɗannan abubuwa, to muna nasiha da Allah da Annabi a same su a ja musu kunne, a yi musu
Allah ya sa mu dace. Tsaya mu a tsaya ƙarasa ku bari.
to su dinga dakatar da irin waɗannan masu kwaɓa da sunan salafiyya. In magana ce za a tattauna ta ilimi, to ba laifi, an san tsakanin salafiyya da ɗariƙa akwai saɓani, amma a dinga tattauna ta tsakanin alal aƙalli in ba malamai ba, to a tattauna ta tsakanin ɗaliban ilimi. Amma da irin waɗannan sigan waɗannan yara da suka fito suke ta irin waɗannan abubuwa, to muna nasiha da Allah da Annabi a same su a ja musu kunne, a yi musu gargaɗi, tunda idan sun faɗi waɗansu abubuwa na shubuha ba shi yake gwada za mu basu.
To wannan haka ne. To wannan abubuwan daga cikin abin da ya faɗi kenan, wato su Malam Musa kenan da mu kenan mukan yi kwaɓa wato da sunan salafiyya kaza kaza, to ba matsala, ba matsala, ai masu hankali suna ji. To kai kuma za mu sa ka za ka yi kwaɓa da sunan sufanci da sunan Tijjaniya, wanda wa shahida shahidun min ahliha, wani daga cikinku ya fahimci cewa jahili ne kai, ya fito ya ma nasiha, kai takabburanci. Shi yasa ni ba zan ce kowa yaro ba, babu ruwana da kai babba ne kai yaro ne, wannan ba maganar wannan ba ne. Kawai abin da na sani cewa in mutum kana da ilimi kawai kana da shi, in kai jahili ne komai girman ka sunan ka jahili. Ta'allam idza ma kunta lasta bi'alimin wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Fa inna kabira alqaumi wal ilmu indahu, ko fa inna saghira alqaumi wal ilmu indahu kabirun idza iltafat alayhi almahafilu. Wa inna kabira alqaumi in kana jahilan saghirun idza ruddat ilayhi almasailu.
Kawai in kai kana da ilimi, yayin da aka tattauna da kai, to kawai sunanka malami. In dai kai ƙarami ne kana da ilimi, sunanka babba. Amma idan kai babba ne cikin mutane amma baka da ilimi, kai jahili ne, to sai ka ga ana tattaunawa ta ilimi ka zama ƙarami. Da haka babu ruwana da ko yara ko ka a wannan, duk ka sauka daga kan layin karatu. Kamar yadda ɗazu ka sauka ta hanyar aibanta halittar Allah. Kaga wannan hali ne na jahilai, ba mu da amsarsa, sai dai mu ma addu'a Allah ya shirye ka. Amma kam shewunan ɗariƙa yawa waɗanda kana yi suna comment, irin su wani Sheikh Almahadi. Sheikh Almahadi, da haka za ku kare ɗariƙa yanzu da rashin tarbiyya. Shi yasa a irin wannan abu na rashin tarbiyyar taka ka je ka tsokano da wannan Daktor Disina mai Sunna TV. Irin wannan rashin tarbiyyar har yanzu kuna cikin kes, wanda yadda za ka gane su masu turo ka, shewunanka wanda suka laɓe suke turo ka kana rashin tarbiyya, suka sa baki. Wannan Daktor Disina ya ƙi yadda saboda irin wannan, saboda ya san saboda kowaye zai ƙi yadda, saboda lokacin da kake rashin tarbiyya ba mai tsawatan ma, ba mai nuna ma a'a ɗariƙa addini ne, addini ba a kare shi sai ta karatu, ba mai gaya ma haka. Ba su gaya ma kai haka ba, suka bakka kake yi. To da haka kaga ko ni ne yayin da na kama ka kan ba mai bani shawara ko ya bani haƙuri na yadda. Shi yasa to irin wannan rashin tarbiyyar naka da kake, shi yasa har yanzu ake kotu da kai. Irin wannan rashin tarbiyyar ake kotu da kai, ake ta shari'a. Prof ya sa baki, Disina ya ƙi yadda. Shehu Ɗahiru Bauchi ya sa baki, Disina ya ƙi yadda. Gwamna na can wannan Bauchi ya sa baki, Sheikh Disina ya ƙi yadda. Haka ma'aikata da yawa, kwamishina ya sa baki, kuma ya yi gaskiya. Tun da lokacin da kake wannan rashin tarbiyya ba sa tsawatan ma, sai kuma an kama ka. Shi yasa ka ganni nan ine Prof raddi, ine Prof raddi, in sa muryarsa in warware zancensa. Amma ka taɓa ji na zage shi? Saboda ba haka aka koya mu ba. Ka taɓa ji na aibata shi? Saboda ba haka aka koyar da ni ba. Ilimi ne ke magana. Yawwa, yanda aka koyar da ni girmama babba. Shi yasa zaka ji in nace Sheikh Ɗahiru Bauchi sai in ce Allah ya ƙara masa lafiya. Amma in ya faɗi magana zan yi raddinta, saboda ba wai shi nake duba ba. Unzur li zatil qawli la min qa'ilin. Shi yasa kawai. Da haka to irin waɗannan abubuwa da kake fatan mu Allah ya shirye ka, amma ku sani in mabiya ɗariƙa haka ba zai sa ku janyo waɗansu daga cikin ɗaliban salafiya ko izala cikin ku ba da irin waɗannan siga. Shi yasa na ce shewunan su fito, saboda waɗannan jahilai ne, amma shewunan suka fito sai mi da su, kamar yadda muka saba yi da manyan ku yawa wanda kuna kallo a social media. Prof zai faɗi magana in zo in danna na warware. Haka Shatima Almiskin zai faɗi magana in zo in danna na warware, ba tare da na ci mutuncinsu ba, ba tare da na aibata su ba. Saboda in na aibata su za a fahimci cewa a'a karatu ne babu, ilimin raddin ne babu, sai na haɗa da tashanci kamar yadda kai yanzu kake. Shi yasa wayannan abubuwa da kake yi Allah ya shirye ka. To zan ƙara sawa guda biyu haka ko ɗaya sannan mu ci gaba na magana a koma makaranta. Kana magana cewa to irin ko shi Malam Musa kaza kaza kaza, Allah ya sa mu dace, za mu ji.
Yi magana da addini.
To.
To alal aƙalli muna ba shi shawara, muna kuma roƙon arziki da ya daure ya koma makaranta. In ya koma makaranta, in Allah ya yarda, abin da yake so ya faɗa da addinin lokacin da ya yi ilimi ya hassalar wa kansa da bada'a na ilimi, ya samu abin da in ya buɗe baki ya yi magana, alal aƙalli ba za a kalle shi a ce jahili ba ne, shi kenan sai ya fito ya yi magana.
Kai ila la.
Amma ya zama da cewa bayi da abin da zai yi magana kullum in ya fito.
A tsaya tsaya ƙarasa. Shi yasa duk wayannan abubuwan za ku ga shi wannan siffarsa yake bayarwa, za ku gani.
Ya yi magana da addini. To alal aƙalli muna ba shi shawara, muna kuma roƙon arziki da ya daure ya koma
Zan ɗabbaƙa ma ita. Ga.
Gaskiya ne, ku yi haƙuri.
Ya yi magana da addini, to alal aƙalli muna ba shi shawara, muna kuma roƙon arziki da ya daure ya koma makaranta.
Kai yawa.
In ya koma makaranta, in Allah ya yarda, abin da yake so ya faɗa da addinin, lokacin da ya yi ilimi ya hassalarwa kansa da bada'a na ilimi, ya samu abin da in ya buɗe baki ya yi magana, alal aƙalli ba za a kalle shi a ce jahili ba ne, shi kenan sai ya fito ya yi magana.
Gaskiya ne.
Amma ya zama da cewa bayi da abin da zai yi magana, kullum in ya fito ya yi magana sai dai akan abin dariya, abin takaici. Domin wallahi rantsuwa nake yi da Allah, na sha faɗan wannan maganan, yanzu ina maimaita shi. Wasu daga cikin 'yan salafiya, ba a ƙasan nan ba da kuma na cikin ƙasan nan, sun sha kiranmu suna gaya mana ba ɗaya ba, ba biyu ba, don Allah idan wannan yaro ya yi magana mu daina ɗaukan maganarsa muna hukunta tafiyar salafiya da shi, saboda sun san jahili ne, baƙin jahili, bai san komai ba. Suna roƙonmu da Allah da Annabi. To amma abin da ya sa su waɗanda suke wannan.
To farko abin da zan ɗan ce a nan shine, wato su 'yan salafiyan ne suke ce ma dan Allah dan annabi, kamar yadda ya faɗi kun ji suna ce masa dan Allah dan annabi. To ni dai ban taɓa tunanin ɗan salafiya zai ce ma haka ba. To ɗaya kenan. Sannan kuma da a ce shi mai faɗin haka, da a ce wannan kana da ilimi ko ƙaƙa ka san yadda ake faɗin zantuka, da baka kawo wannan magana ba. To irin 'yan salafiyar wato da suke da matsala da mu kenan, da wa'yansu suke bugowa su ce ma wane jahili ne irinsu. To bisa ƙa'idar ilimi ba za a karɓi zancensu ba, shi yasa. Amma saboda kai ɗin kai baka san yadda abin yake ba bisa ƙa'ida, kamar yadda malamai suke cewa wato kalamul aqrani yutwa wala yurwa, kalamul aqrani yutwa wala yurwa, amma kai kake rawaitarsa. Saboda suna da matsala da Malam Musa, da haka kaddara ma sun bugo sun gaya ma. Kuma na tabbata wa 'yan salafiyar da kake magana su ɗin, na tabbata babu wani wanda zai bugo ya gaya ma ya ce kai kaza, saboda kai ɗin karan kanka bai ɗauke ka a malami ba, kallon jahili yake ma. Wai ya bugo ya zagi Malam Musa a wannan. Kuma ai kamata yi yanzu an daina zuwa gaba gaɗi, a zawiya kuke irin wannan, yanzu an daina zuwa ka zo ka ce an yi kaza kaza, ya a'a zo ka danna mana. Duk abin da nake faɗi sai na zo na danna. In na san ba ni da hujja ƙawiyya matina, ba na zuwa in ce ai kaza kaza. Haka yanzu kawai ka zo ka faɗi, kai kanka ba thiƙa ba ne farko ma kenan. To kaga da haka na cewa wai Malam Musa ya koma makaranta, to ba matsala, za mu ga wanda ya cancanci ya koma makaranta. Tsaya in sa na ƙarshe sai in fara ɗabbaƙa ma abubuwan da ka faɗi a karan kanka. Sannan in na gama na tafi na koza shi ma na baje shi, sa'annan kuma na buɗe namba waya. Ko ai ba ku buɗe namba waya ba, yawa, ko ai ba ku buɗe ba, yawa. Saboda ni nan da ka gani wallahi ba wai alfahari ba, alhamdulillah, cikin shari'a wallahi na fi ƙarfin wani ya bugo ya min wayo ko ya kawo dalili. Kai ko prop ne bai kai ya kawo dalili cikin shari'a wai ya min wayo ba, wallahi. Haka yanda ka ganni kar nake ina da ido, yawwa. Shi yasa ni babu ruwana da wanda zai bugo, kowaye ya bugo. Kuma ina zaune ƙarƙari a yi magana. In ka janyo dalili, idan na ga dalilin naka bai yi daidai ba in naƙasha shi. Yawwa, ka ga i'tiradat da yawa a cikin dalilin. Yawa, yanzu nan in baje dalilin. Haka nake, shi yasa nake buɗe, bana tsoron kowa. Wallahi ƙarƙari wani in samu gaskiya a wajensa sai na karɓa, sai na karɓa, ba tasa bace. Saboda alhikmatu dallatul mu'min, shi yasa wannan shine. Amma tsaya ka faɗi na ƙarshe sai in fara ɗabbaƙa ma kalmomin nan a karan kanka, wanda duk duniyar ɗariƙa kai baka yi saka ƙwaci kanka ba a yanzu a wajena, wallahi baka isa ba. Kuma dukkanin malamanka abin da ka faɗi suka zo wallahi ba za su iya kare ka ba. Wallahi ban ga wani ɗa da zai iya kare ka ba, saboda abin da ka faɗi tsantsar jahilci ne, babu shi. Shi yasa kalmar jahilcin nan da kai amfani da ita zan ɗabbaƙa ma. Kai da ka ɗabbaƙa ga Malam Musa ai baka kawo dalili ba, dan baka danna muryarsa ya ce kaza da aka kaza da ya ce ya zama jahili. Amma ni zan danna muryarka ka faɗi, zan ce kaza da kace kuma ka zama jahili. Zan ga kuma wanda Ya isa ya zo ya ce kai baka zama jahili ba saboda dalili kaza. Zan gani tsa in ƙarasa in sa wannan sai in fara yawa sai in
Ce ka dan ka yi magana a wannan fannin addinin ba ka zo kana magana, to shi kenan fa man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk wanda ya buɗe baki zai yi magana akan fannin da ba nasa ba, atabil ajaib, zai yi ta zuwa da abubuwan ban mamaki. Don haka irin waɗannan kwaɓa da kake yi, muna ba da shawara kai wannan yaro, ka koma da Allah da Annabi, Asadul Izala, kai ƙoƙari ka koma makaranta, ka je ka yi karatu. In ka yi karatu to alal akalli zaka gane cewa fannin ilimi ba fanni ba ne da zaka zo kana irin wannan yarinta da kake yi da wauta da kake yi, saboda abin takaici ne. Na farko kana jawo.
To wannan abu da ya yi magana, man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib, haka yake wannan akan faɗi haka. To wanda ya yi magana ba a fanninsa ba zai zo da abubuwan mamaki. Haka ne kuma shi yasa to tsan fara ɗabbaƙa ma kai a karan kanka. Wannan abin da ka faɗi cewa wai ko kaza Malam Musa, a'a, kai ne ka cancance shi kuma zan sa. Ka yi magana ba a fanninka ba, ɗalibi ne kai na lugha, sai ka shiga cikin usulul fiqh kamar yadda malamanka ma suke shiga, kuma nake kama su. Za in sa ka to man takallama fi ghairi fannihi ko to tsamu
A ɓangare da ake muƙabala da ita, musamman ɓangaren Izala, shine cewa malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafatil aqwal saqata al istidlal. Idan maganganun malamai suka sassaba, to ba za ka yi istidlali ka kafa wani hujja da shi ka ce dole sai ya riƙe wannan abun ba. Misali, wannan malaman sun ce kaza maulidi mai kyau ne, wannan malaman sun tafi maulidi ba kyau ne. To kai in kana ra'ayin maulidi ba kyau, sai ka riƙe ra'ayin maulidi ba kyau, amma kar ka ce wa
To shikenan. Wallahi wannan ƙa'idar duk duniya ba wai na faɗi ba ne da cika baki. Wallahi duk cikin ɗariƙa da kai da ka faɗe ta da mabiyanku da suke bin ka da shehunanka da suka koyar da kai, wannan ƙa'ida ba wanda ya isa ya kawo ta a cikin littafi wai malaman usulul fiqhi sun ce idza ikhtalafatil aqwalu saqata al-istidlalu. Wallahi babu ita. Shi yasa tabbas haka ne, man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Wanda ya magana ba a fanninsa ba sai zo da abubuwan mamaki. Wannan kalmar da ka faɗi kace malaman usulul fiqh sun faɗi, na farko akwai ha'inci na ilimi, shine kaga kayi isnadul qawl ila ghairi qa'ilihi, ka jingina magana zuwa ga wanda bai faɗe ta ba, kace malaman usulul fiqh sun ce. To kaga nan muna buƙatar mu ji wani malamai ne na usulul fiqh suka faɗi, sannan a wani littafi suka faɗi, yawa a wani littafi suka faɗi. Sannan kuma wannan ƙa'idar wallahi ta saɓa wa alƙur'ani, ta saɓa wa hadisi, ta saɓa wa ijma'i, ta saɓa wa ƙiyasi ƙarara wannan ƙa'idar. Wai ce idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal. Da haka to wannan ba wanda ya sai kare ka. Ina faɗi gaba gaɗi wallahi babu, saboda wannan ƙa'ida babu ita a ilimi. Abin da yasa kamar yanda nake faɗi fanni na ka shigo usulul fiqh, shi yasa kace malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal. Tun lokacin da ka faɗi wannan kalmar na fito a duniya na ce babu ita, wannan ka'ida babu ita, daga aljiwunka take. Sannan wannan ya bayyana cewa kai kam jahili ne. Wannan shine. In kuma wani ya zo, saboda akwai masu bugowa ta baya su ce a kalmar ta yi nauyi. Menene jahilcin? A cikin Nazmul Waraqat kamar yadda yake cewa wal jahlu qul tasawwuru shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Yace jahilci shine suranta abu akan sabanin yanda yake. Ka suranta shi, kayi takhayyuli nasa, kayi tasawuri nasa ala khilafi alladhi bihi ala. Haka kuma kai wannan kalmar da ka faɗi ya nuna baka san kwata-kwata shari'ar musulunci ba, ba ka da hasila na ilimi cikinta. Don menene ilimi? Kamar yadda yake cewa wa ilmuna ma'rifatul ma'alumi in tabaqat li wasfihi al-mahtumi idraku shay'i ala ma huwa alai idrakan jazima. Shi yasa farko Ƙa'ida da na fara ɗabbaƙa ma, man takallama fi ghairi fanni ata bil ajaib. Wallahi duk shehunanka ba wanda ya isa ya kawo wannan ƙa'idar cikin littafi. In kuma akwai, bana son zagi da rashin mutunci, kawo kawai. Kawo malamin da ya faɗi cikin littafin da ya faɗi. To kaga wannan kalmar jahilci daman kalma ce wacce in ka faɗe ta, idan ta kewaya mai shi, in ba ta shiga cikinsa ba sai ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Shi yasa sai abu na jahilci na biyu, tsaya Musa sai prop ya bayyana kai jahili ne da kansa, wanda wannan shi ne ake cewa wai qata al jahizatu qawla kulli khatib wa shahida shahidun min ahliha. Prop zai ce mana kai jahili ne yanzu yanzu. Tsaya ka fara yin kalmar ta jahilci, ko a tsaya mu fara sa prop ya fara faɗi. Wanda ke suka cikin Bukhari, meye wannan ɗinsa? Wanda ke suka cikin Bukhari, prop zai fara yi mana bayanin menene shi. Tsaya prop ya yi mana bayani.
Da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan ɓata ko raunana ko ta'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ta'an a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne, kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, haihat. Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wataala wanda malamai suka zauna suka tukufan ma suka hidimta masa hidima na ban mamaki irin Sahihul Bukhari. Babu wani lungu, babu wata kalma, babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun feɗe duk abin da ya ƙunshi wannan kalman ko jumlan ba cikin Sahihul Bukhari. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Al-Imam al-Bukhari.
To
To kaga irin
Ya ai sarki zaki, sarki zaki.
Abubuwan sana da yawa har wani ya shiga. To nan prop ya yi bayani, ya ce hauka ne ɗaya kenan, ya ce waham ne biyu kenan, ya ce jahilci ne wanda ya suka cikin Sahihul Bukhari. To shin wannan hauka ne, jahilci ne, wahami ne? Shin kai ka siffanci da wannan abu? Saboda haka mu ba mu muka gaya ma ba, mu ba mu ce ma mahaukaci ba, shewunka ne ya ce ma mahaukaci, don mu karatu miki. Yawwa, babu zagi, babu cin mutunci, kawai ƙa'ida prop ya bamu, sai muka ga ƙa'idan nan ta dace da kai. Ƙa'ida ne prop ya shimfiɗa mana kulliya, muka ga cewa gashi kai kana cikin juz'iyya na wannan ƙa'idar. Tsaya kuma ka faɗi, shin ka yi suka cikin Bukhari? Tsaya mu ji. In ka yi suka cikin Bukhari, to uwa prop yana so ya ce kai kan mahaukaci ne, ɗaya kenan. Yana so ya ce kai kam jahili ne. Yana so ya ce kai kam kana da wahami. Tsaya mu ɗabbaƙa ma. Shin ka yi suka? Tabbas in ka yi suka cikin Bukhari, to prop kamata yayi ya fara gyara gida, don ya kiraye ka da ɗalibinsa wanda kuke tare da shi. Yawwa, ya kiraye ka da cewa kai malami ne. To shi yasa shin bai san ko kai waye ba, yayi ma wannan tazkiyar? Ko da yake prof yana da irin wannan, shi yasa malami suke cewa al-hukm ala shay'i far'un an tasawwurihi. Yana da irin wannan gaba gadi, bai yi bincike ba ya fara magana. To tsaya mu ji yanda kake suka, kake ta'an a cikin Bukhari, wanda ta'an cikin Bukhari prof ya ce jahilci ne, hauka ne, wahami ne. Tsaya mu ji farko kenan.
Ina zuwa, wani abu ne ka'idanka? Gaya muna wani abu ne ka'idanka, sannan next caller ya fara magana. Wani abu ne ka'idanka?
Yawa, ka'ida na shi wanda duk zai kira na farko ya yi tambaya kawai, ba na zo nan in yi munazara da wasu yara ba ne, ya yi
To, don Allah mai kiran wannan waya zan yi blocking shi. Mai kiran wannan waya, wayan da muka sa shi a daina, ga number da muka sa a kira.
Abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa.
Duba jama'a, ga number ga jama'a na zuwa, ga number da muka sa a yi kira.
Yawa, wasu suna kira, su daina kira.
Mun zana, mun sa nan. Number da muke kira, muke kira shehannai, muke kawo muke program da su. A daina kiran wa'annan number.
Saboda Allah mu bar Shehu yayi magana, shi yasa na bashi special number. Number da muke so a yi kira shine number da muka zana. To Shehu, ya haƙuri, kace ka'idan ka ne wanda ya kira duka yayi tambayar sai sauka?
Wanda ya kira tambaya ba jayayya zai yi da ni ba, na ɗaya. Na biyu, bayan ya yi tambaya, shin meye ne mawkifinsa akan abin da na kawo na Ibnu Taymiyya?
To.
Ya yadda ko bai yadda ba, shikenan, kai tambaya kuma sannan meye mawkifinka.
Okay, ya ce, okay, ina zuwa, ina zuwa. Ya ce ya yarda abin da ka faɗi ko bai yarda ba shine ya sunan sharaɗinka.
Eh, akwai ko babu, ƙarya ne yi, in ƙarya ne ce ƙarya kake yi, in gaskiya ne ce gaskiya ka faɗa, kuma Ibnu Taymiyya daidai a ya yadda ko bai yadda ba, shikenan, in tambayar sa simple.
Shine okay, good. Shine ka'idan ka ko?
Eh.
To, na gode, na gode. All right. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola, ya sunan ka daga nake kira?
Kuna magana da Idris Gelgel, Sokoto, Nigeria, ɗalibi a ƙasar Morocco a yanzu haka.
To, Idris Jaljal, ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu haka. To, Idris, don Allah menene mawkifinka akan wazin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau Shehu ya yi wa'azi mai zafi, maganan gaskiya.
Eh, to me mawkifinka kai?
Muna jinjina wa Shehu irin ƙwararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwa'in Allah da kuma tajisimin Allah subhanahu wa ta'ala da ake samu wasu aƙidu suna bi waɗanda ba aƙidan Ahlus sunna ba, saɓanin aƙidan mu ta Ahlus sunna ta ash'ariyya.
Me mawkifinka kai? Masha, iya haƙuri, iya haƙuri, kan da muke, iya haƙuri, Malam Idris, Malam Idris, kan da muke, Malam Idris, salamu alaikum. Salamu alaikum. Kaman kan da muke masu Shehu Nuruddin da sauransu.
Sai kuma abu
Kai kuma bari mu maka haka, iya haƙuri, iya haƙuri, iya haƙuri. Menene mawkifinka?
ina ba Shehu shawara
Me mawkifinka?
a matsayin shi na ɗan uwan gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, ina ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, don Allah Shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman shugabannin mu sufaye irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan bai hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin fassarar da suka musu, domin gaskiya Shehu ya yi wani abu da ba mu ji daɗin sa ba.
Na'am.
A tafiyar mu na sufaye, Shehu ya karanta hadisan al-Imam al-Bukhari, ya ce wannan hadisin Yahudanci ne, kuma Shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi ba a cikin Sahihul Bukhari.
Da kenan me wannan yayi tambaya kai?
Yana da kyau ni a shawara na Shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahihul Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisai mu'allakai da sun kaɗan yi magana akan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisalin isnadin su. Bisa ga maganar gaskiya ba mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari ake mishi hadisi na Yahudanci, saboda a mazhaban mu na magabata, kamar yadda Shehu ya bayani ya ce su ko dai su yi ta'awili ko su jifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwili, kamar yadda magabatan suka yi, kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suke bisa. Ba zan manta ba a Shehu Abdullahi ibn Fodiyo yana cewa musawwirina aw mu'awwilina ka akhirina aw ka
Na fahimce shi, zan yi tarihi sarki zaki. Ya kallahu khairan. Malam Galgin, ya kallahu khairan, yayi, bari yi taliki. Ya gama?
A bai gama, bari kare.
Okay.
Bismillah.
To shi ne shawaran da muke bayarwa ga Shehu, kuma muna jingina masa da irin mazan ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya musu jagora.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah. Mun gode, mun gode. All right.
Na'am, to tsayar da taliki a kansa, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin.
Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk da akwai karatuttuka da na yi akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin Yahudanci ba ne, ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan don a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana na, ba ina sukan al-Imam Bukhari ba, ba ina sukan shakhsiya ba, ba ruwana da shakhsiya, ina bin ma'anan mai hadisi ya ce wannan hadisin ba ta yan, musamman ma malaman mu, kai da kake cewa sufi ne, ba wani hatta Imam Ghazali da kake magana akai ya raddanci hadisi a cikin, ya yi maganganu akan wasu hadisai, ya yi maganganu akan wasu hadisai cikin sa. Ba yanda za a yi kawai fi sabilillahi wa rasuli irin wannan hadisin kawai ka zo ka ce min wani malami ya ce. Kuma sa'an nan ka ji magana ta gaskiya, in za a yi magana hatta akwai maganganu da za a ɗebo na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, wanda waɗansu hadisan ne, kamar akwai littafin nan na Shehu Tijjani da ya kawo wanda aka yi shi wani malamin Azhar ne ya takhrijin hadisansa da wani ɓangare na cikin Jawahirul Ma'ani, ya kawo waɗansu hadisai wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a zahirin su ya juyar da su, ya juyar da su. Dan na ce hadisi Yahudanci ba ina sukan Bukhari ba, ba ina sukan Muslim ba, bal abin da nace ba na taqarrabu ila Allah bi hubbihi, da san al-Imam al-Bukhari zan iya kusantar Allah. Wannan shine bambancin manhajin mu da wasu. In an kawo hadisi irin wannan sai su soki zawat, ni kuma babu.
Sannan kuma al-Imam al-Bukhari, hadisan nan da ake magana a ciki, hadisan sa bil mukarrarat 7,300 da wani abu, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, a ciki zaka samu hadisan da aka yi magana a kansu they are very very few, sauran duk mun rungume su. To wannan hadisi da yake cewa Allah yana da kwanji, kawai shi kenan, saboda ba ka so in faɗi cewa wannan hadisin Yahudanci ne, kawai sai in ce kaza. Ba ina nufin bai al-Imam al-Bukhari bai Yahude ba, ba ina nufin kaza ba, amma dai fitira ta malam, fitira ta wannan hadisin ba zai taɓa yiwuwan karɓe shi ba. Wannan mubasharatan ba zai yi ba, jikin ta Allah ne. Qur'ani kuma yana ga min laisa kamislihi shay'un. Duk irin waɗannan afkar da kuke zaune a can, misali kuke ke kasan waje da sauransu, da irin waɗansu da abin duk muna tare da wasu, muna magana da su, mun san irin usulubin su da manhajin su, amma dai wannan hadisi Allah yana da kwanji aka rama kan lau. A wannan ina kuma in Allah ya dan Allah ya bamu dama zan kawo maka jigajigan malaman sufaye wanda suka kai hari sharisan mai hari mai ƙarfi akan irin waɗannan hadisan, ka ji maganganun da suka faɗa, ko nawa ko rabin nasu biya kaushi ba. Ba shi yana nan insha Allah, dan dai nan ba filin naɗe ba shi ba ne. Amma malam kai haƙuri, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma wannan hadisi ba dai dama dan in ku zo nan in gaya maka duk maganar da zai maka daɗi ba ne, a'a, ba ka tafiya yake ba. Ba ka da dan muna tare da kai in ce duk maganar da zan faɗa sai ya maka daɗi. La la, za mu iya samun saɓanin fahimta, za mu iya samun kaza da sauransu, amma ni bana daga cikin irin waɗannan gaskiya. Wannan hadisin ni a wajen hadisin Yahudanci ne, ina kai yawwa bai mun ba. Ma kullum ihtiram da Imam Bukhari radiyallahu anhu, Imam Muslim radiyallahu anhu, amma dai wannan bai yi ba. Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi.
To, assalamu alaikum kola, ya sunanka, daga nan kake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Usman Shanona, ina kira daga Kaduna, Najeriya.
To, Malam Usman Shanunu daga Kaduna, Najeriya.
Sarki zaki, ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah ya saka maka da alkhairi.
To, me usulubinka akan ina zuwa? Amin, nagode, nagode.
Amin amin ya rabbi.
Ah, Malam, me usulubinka akan wannan zance da Shehu ya karatu?
A tambaya na
Karatun da Shehu ya yi.
to a matsayi na gaskiya akwai abubuwan da ya faɗa wanda a ka'idar ilimi shi a wurinsa muka fara ji. Tun daga shi yanzu yana faɗan cewa wai shi dai hadisin bai mai ba.
Na'am, na'am, na'am.
Bai mai ba. So wannan gaskiya ba ka'ida ba ce ta ilimi, kuma in ka'ida ce ta ilimi muna fatan ya kawo mana inda ya samo ta. Kawai kai ka tashi ka sha ko ka ce hadisi bai ma ba. Abu na biyu, sarki zaki, wannan platform din naka kar ka manta platform ne na duniya.
Haka ne.
Ahli sunna da yan ɗariƙu da yan shi'a kowa yana zuwa
Me ya ra'ayinsa akan maganganun Ibn Taymiyyah? Ra'ayinsa akan maganganun Ibn Taymiyyah.
Na'am, haka ne.
platform ɗinka ya program. Platform ɗinka ka kafa shi ne don ka isar da da'awa, ba ka kafa shi ba ne don wasu individual.
Na'am. Ah,
Kana da tsari, kana da ka'idojinka.
na'am, muna ji.
Wanda za ka kira ka kawo shi platform ɗinka, kana gaya mashi tsarinka da ka'idojinka.
Na'am,
Ban taɓa ji wani ya zo program ya kawo nashi ka'idojin da suka saba da naka ba ka amsa sai wannan, ban san dalili ba.
Me ya
na'am.
Kuma
ka'idojin sarki zaki?
Ya
sai ba ka da
Sarki
haƙuri, muna zuwa.
dalili, wannan kuskure ne gaskiya.
zaki ya faɗa min ka'idojinka guda biyu.
To, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri,
Me ya ka'idojin sarki zaki?
Na farko, na biyu, idan wannan an tafi a haka, to muna fatan duk wani malami da zai zo ya program a wannan page shi ma ya zo da nashi ka'idar, kuma abu ka'idar shi, tun da shi yanzu ya faɗi nashi ka'idar kabi wanda ta saba ma ka'idar da ka saba bi a shafin.
ku yi haƙuri. Na'am, na'am. To,
Da haka ina fatan in za a tafi akan wannan ne kai mana sanarwa sai mu tafi akan ta.
Me ya ka'idar ka sarki zaki? Me ya ka'idar ka da na saba? Me ya ka'idar ka da na saba? Yayi bayani.
In kuma za ka janye akan wannan tsarin da ka kawo ba daidai ba ne, to muna fatan a gyara. Wannan shine tawa maganar. Assalamu alaikum warahmatullah.
To me a'a, ya faɗi mawkifinsa, kar ya tafi sai ya faɗi me matsayin Ibn Taymiyyah.
amma ina zuwa a gaskiya a gaskiya a gaskiya ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. A gaskiya maganan da Malam Usman Shanunu ya zo ya shawara a kaina gaskiya ne.
Eh,
Mun faɗi gaskiya, gaskiya ne.
Eh, yanzu ka ji sarki zaki, wait, ina zuwa, me matsayinsa akan Ibn Taymiyyah ɗaya kawai kafin mu je wannan magana.
Na'am. Very, very good, very good. Muna zuwa, muna zuwa. Eh, muna zuwa. Yasa Malam Usman Shanunu, wallahi na gode da wannan shawarar da ka kawo mana na mu duka gaba ɗaya ne mu fahimci juna.
na'am.
Amma ka san kuma one thing, na'am, one thing kuma ka san duk ka'ida na kuma yana cikin duk guestin da za mu kawo, kamar kana na kawo Malam Abul Fatai, a cikin ka'ida na mu girmama ko ya yake, ko ya kankantansa yake, ko ya girman sa yake, mu girmama shi.
Allah ya saka da alheri.
Kaga yana cikin kuma ka'ida na.
Wannan gaskiya ne, ina tare da kai akan haka, kare mutuncin kowanne malami da za a kawo.
To, na yasa girmama shi, na'am, yasa kare mutuncinsa da girmama shin da nake yin nan.
Sarki zaki, ba batun girmamawa ba, ni bar batun girmama ni ba wannan nake magana ba. Ba girmama ni ba, me ye matsayinsa akan
Na yadda.
Na gode.
maganganun Ibn Taymiyyah kawai, simple.
A shi ya ni ya zo min shawara ne ba naka ba, ba kolun kai ba, kolu na yayi.
A sarki zaki, sarki zaki, sarki zaki yayi wata magana lokacin da su Malam Nura suka hau, yayi wata magana.
Na gode Malam Usman Shanunu, mun gode. Na'am, da Allah mu aje.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد.
To wannan shine abin da ya yi magana a kai. To a wannan bidiyo da na sa abu uku za mu ɗan ɗauka a ciki shine main point. Abu na farko shine wato shi wannan bawan Allah wanda ni yanda nake faɗi kuma wallahi bani da wata kalma saɓanin ta, jahili ne. Kaga shi da ya ce Malam Musa jahili bai ka dalilin jahilcinsa ba. Amma ni yanzu gashi ina kawo dalilan, farko ne ya ban ƙa'ida na ɗabbaƙa. Yawwa, na ce jahili ne kuma na sa muryarsa ya faɗi. Da haka to ba zan janye kalmata ba sai an bani hujja. Yawwa, wannan wallahi bani da wata kalma saɓanin wannan. Farko fejin Sarki Zaki, wallahi farko wannan bawan Allah shi ya je ya ɓata tsari na wannan feji. Malam Musa idan ya zo, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana ya kuma ƙara sanya albarka cikin rayuwarsa. Malam Musa in ya zo baya cewa ni ƙa'ida ta kaza, ni ƙa'ida ta kaza, ni ƙa'ida. Haka ni ma bana yi. Saboda me? Malam Musa shiru yake sai ka gama faɗi ta tas, baya ma sa ma baki cikin abin da kake magana, baya sa ma baki. Amma kaga shi in ka fara magana kafin ka gama sai ya tsomo baki. Har Sarki Zaki gashi yana cewa a bai ƙarasa ba. Haka kuma yake, saboda in aka tsaya tsayawa a tattauna ta ilimi to ba zai iya ba. Shine to da haka dole ya sa ƙa'ida, shi ƙa'idarsa shi ya fara ɓata mana tsari na wannan feji. Wallahi shi ya fara ɓata wannan tsari na kan shi yana da ƙa'ida, shi kaza kaza, shi yana kaza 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 haka. Amma da a ce ya yadda da kansa da sai ya tsaya ka gama faɗi sai ya warware ka. Haka yake. Mutuƙar kana kan topic ba matsala. Amma shi can sai ya ta hauragiya. To farko kenan ku gano in ya tsaya ba tare da ya kawo nan ƙa'idodin ba to tabbas zai sha kashi, saboda daman babu ai hasila ɗin, babu ilimin. Yawwa, babu ilimin. Yanda kaga dai rashin tarbiyya da abubuwa da taɓa shakhsiya ta mutum, wai yana cewa baya taɓa shakhsiya, wai yanda da yake faɗi, amma ku ai kun ji na danna. Sannan abu na biyu, akwai nau'i na girman kai. Akwai nau'i na girman kai cikin wannan. Kaga wani sufi ne fashi daga Maroko ma yake, daga Maroko yake, can cibiyar bid'ar taku, daga na can yake, ya zo ya bugo ya ba shi shawara. Me ya kamata mutum da aka baka shawara ka wannan ka karɓa? Saboda in baka karɓa ba to kai ka kawo dalili da ka dogara a kansa. Wai wannan ba filin naɗe wai bahasi ba ne zai kawo, akwai malamansu da suka kai hari ga irin waɗannan hadisan. Har ya gama kawai tufka da warwara yake gaba da baya, ya gama surutansa kakaf, amma bai kawo malami ɗaya maganar da ya faɗi ba. Amma kaga yayi ya gama. Kuma girman kai kamar yadda Manzo sallama yayi bayani, girman kai ba wai a'a, wannan shine batarul haqqi wa gandun nas. Kai wa gaskiya tutsu kana kallon ta ka ƙi karɓa, wannan shine girman kai. Ga gaskiya ka ganta ta bayyana ka ƙi karɓa, wannan shine girman kai. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, abin da ya faɗi cewa hadisin Yahudawa a cikin Bukhari. To Allah da ya samu dace. To an tambaye shi cewa wani malamai ne suka faɗi, ɗan kulle ƙofar, cewa a wani malamai ne suka faɗi, a wani wannan wata ƙa'ida ce tasa an riga an faɗi, to dai bai ka ba. To prof a ƙarshe, prof ya faɗi daman waɗanda suke kai suka cikin Bukhari, ya faɗi ko menene wannan ɗinsu. Yana da kyau in ƙara wani kalma na jahilcin, sannan sai in buɗe layin waya, sai in buɗe layin waya insha Allah. Gashi zan fara, zan ƙarasa wannan.
Ba haka ba ne, suna da fatawar cewa mai yin azahar zai iya bin mai la'asar.
A mai farilla zai iya bin mai nafila sallah.
Eh ƙwarai, suna da wannan fatawar sosai, suna da ita sosai, suna da fatawar cewa mai azahar zai iya bin mai la'asar.
Oh.
Ka fahimta?
Eh, wannan gaskiya ne. Eh, wannan na na'am.
Suna da fatawa a wajen sallah cewa yanzu idan na same ka kayi sallan azahar, kayi raka'a biyu, raka'a farko da kai, sai ni na zo Sarki Zaki na same ka sai na bi ka. Da na bi ka ba zan cika raka'a biyu ba, su a gurin su cikon raka'a biyu ɗin nan da zan yi zan kawo su a madadin raka'o'i na ne na ƙarshe, zan yi su ba tare da sura ba, zallan Fatiha zan karanta.
Tare da cewa kuma na same ka kai zallan Fatiha kawai ka karanta, ni kuma a wajena za ka biya abin da ya shige ni. To kaga irin waɗannan abubuwa muna bambance bambance da su. Ban ce sallar su ba ta yi ba saboda ba ni nake karɓa ba, Allah ne mai karɓa. Ban ce ibadar su ba ta yi ba, ba ni nake karɓa ba, Allah ne mai karɓa. Amma dai bisa fahimta na ni ba zan bi shi sallah ba. Yawa, kamar yadda su ma inda za su faɗi gaskiya.
To, wayannan abubuwan da ya faɗi, mai nafila zai bi mai farilla, muna da wannan fatawar. Mai farilla zai bi mai nafila, muna da wannan fatawar. Mai azahar zai bi mai la'asar, muna da wannan fatawar. Na bashi amsa tun a wancan. Wallahi ba ɗalibin ilimi, ɗalibi haƙiƙi da zai zo ya ringa inkarin wannan har yana ɗora cewa shi saboda me shi yana da wannan fahimta ba zai bi shi sallah ba, wallahi sai jahili. Na faɗi, in ka duba cikin Subulus Salam, daidai gabar hadisin Jabir da yake zuwa yi sallah tare da Annabi sallama, bayan ya koma can ƙauyensu ya je ya yi musu limanci, har wata rana ya makara ya tsaya a gurin Annabi sallama ya tada sallah. A wata rayar na aka ce nan wani mutum da ya zo ya tada sallah, shi ma da ya gaji kawai sai ya sallama, sai ya sallarsa a gefe. Har Mu'az ya ce masa ai munafiki ne a wata ruwayar aka wannan ne, ko ya gaya masa wata mummunar kalma. Shi kuma bawan Allah nan ya zarce gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi yake cewa aturidu an takuna fattanan ya Mu'az? Wannan hadisi ne shahararre, ka je Subul Salam, ka je Tawdihul Ahkam, ka je cikin Fathul Bari, ka je cikin Ad-Durarul Bahiyya. Na kawo su da yawa a cikin zantukan malamai, fahimta ne na Imamu Shafi'i, na Imamu Auza'i, na Imamu Tahawi. Da haka wanda yake jahili shi zai naɗa wa'annan abubuwan ya sa su ya ce wai mai shi ba zai bi ka sallah ba saboda wa'annan abubuwa. To kaga kalma ta jahilci da kai amfani da ita ga wani bawan Allah, to ta tabbata a kanka ta hanyar tabbatarwa prop hadisin Yahudawa cikin Bukhari, kai hadisin bai ma ba. Sa'annan ka karɓar gaskiya. Ɗan uwanka ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne ko ɗan ɗariƙar Ƙadiriya Sufi ya bugo ya gaya ma ba haka, saboda ka jahilci mazhaba na Asha'ira a cikin ayatus sifat, saboda ka jahilci mauƙifi na Asha'ira cikin Bukhari, ka jahilci wannan, shi yasa ka fito gaba gaɗi kake yi wa malaman ka raddi, kana saba musu da sunan wai kai kana tare da su. To bisa wannan abubuwa da na sa nake gaya wa shehunan ɗariƙa ku fito, wallahi wa'annan jahilan ba za su iya kare ɗariƙa ba. In dai haka ne zai sa a fahimce ku, a zaci cewa kuna kan daidai da irin wa'annan jahilan marasa tarbiyya, masu zagin mutane, masu sukan mutane, masu yi wa mutane ƙazafi da ƙage, da su za ku kare ɗariƙa, wallahi ba za ta karu ba. Shi yasa ku canja salo, ku fito da masu ilimi su yi magana. Yawa, ku fito da masu ilimi su yi magana su kare ɗariƙan nan, mu kuma mu zo mu buga da su. Amma matuƙar wa'annan ne sai dai a je a ta yi. Sannan bayanin da ya jiya, zan je kan wancan shi ma koza. Ina so ne na fara shimfiɗa don halka sai dai ta zama biyu. Don yanzu nan ina wannan zan buɗe layi, sai kuma a kore min kalmar jahilcin, a ce a'a kada ka ce masa jahili saboda abin da ya faɗa ba jahilci ba ne, ko shi ya bugo. Na san shi bai taɓa bugowa ba, wallahi ba zai taɓa ba. Dan yanzu da ka ce ya bugo wa Alkanawi, gwara ka ce ya je ya rungumi transformer, wallahi da ka ce ya bugo wa Alkanawi. Wannan ya fi masa sauƙi da ka ce ya bugo wa Alkanawi wai ya kare kansa. To kawai ya fi ka sa masa bindiga a goshi, ya fi masa sauƙi. Kamar yadda kuka ga yayi girman kai da wancan ɗalibin daga Maroko ya bugo masa, haka yake. Yawwa, sannan kuma ya san ba zai iya ba ne. Yawwa, ya san ba zai iya ba, shi yasa wannan kenan. Abu na jiya da yayi ta faɗi, ya ɗauko wannan littafin gashi nan, Awasimul Ummatil Muhammadiyya min al-Qawasim al-Wahabiyya al-musamma, ya kiraye ta da Akhta'ul Wahabiyya fi haqqillahi wa haqqi rasulihi, wanda gashi nan bi qalamil faqir ila Allah ta'ala Abi Bakr bin Muhammad As-Sani bin Ahmad Matatai Kano, Al-Ash'ari aqidatan, Al-Maliki madhhaban, At-Tijjani tariqatan. Gashi nan wannan littafin da ka karanto, ka ɗauko wani zance na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a ciki, wanda shi ma malaminka Abubakar Maɗatai ya naƙalto.
To wannan ba zan baka amsa a kai ba, domin ka kaga wannan littafin da na ɗaga ka gan shi, yawa musamman na sa aka nemo mun shi a Kano. Kai tunda kai jahili ne kai, shi kuma me shi akwai nau'i na ha'inci da ya ringa yi da kuma rashin fahimtarsa ga wa'insu zantuka na Sheikhul Islam bin Taimiyya da ha'inci da ya ringa yi gurin naƙalto maganar da dassi da ya ringa yi. To wannan littafin albishirinku ƴan uwa, da ni Alkanawi ɗalibin Sheikh Musa Asadus Sunnah da kuma Malam Muhammad Sani wanda aka fi sani da Ibn Hazm, wanda ke can Nijar, wanda kwanaki a Isha FM muka yi wani shiri wanda Koza ya fito ya ringa hayaniya, ai in ma ka yi lakin kai ɗan Tijjaniya ka yi online Isha FM kaza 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 kaza, wanda ya ce za su tura wa'yansu su je su ringa sauraro wakilai don in mun faɗa abu a yi raddi. Wannan har yau baka ji raddi guda ɗaya ba da Koza ya zo ya yi. Mun yi halka ɗaya, biyu, uku, huɗu, mun yi ta biyar, ina jin muna ta shida ko ta bakwai a yanzu haka. Bisa cewa babu wani matsayi da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kaga 'yan Tijjaniya sun yi da'awar wannan matsayin irinsa ko fiye da shi ga Shehu Ahmad Tijjani, wanda cikin littattafai ne ake ɗaukowa har yau babu raddin ɗaya, dan shewunan ku babu za ku ba za su iya ba ballantana ku. Shi yasa nace shewunan su fito dan Allah, ku fito, saboda ku ne muke ganin kuna yin magana akwai ƙanshin ilimi a ciki. Amma irin waɗannan ƙanshin wauta ne da rashin tarbiyya, shi yasa aka kama shi. Da aka kama shi kuma da yake kuɗin ku ne kuke ɗaure masa gindi, kuka yi ta buge-bugen waya, prob ya buga wa shi malam Disina da ya haƙuri ya wannan, amma lokacin da yake yi har yanzu kuma yanda zaka gane da sunansu yake, da sunansu, saboda ana jin sunansa a bakinsu. Sannan kuma har yanzu rashin tarbiyyar da kuma cin mutunci da yake wa al'umma har yanzu fa bai daina ba. To kaga ba yanda za a yi ko ni aka yi wa in zo ka bani haƙuri, saboda ina ganin a'a da kai ake haɗawa. Saboda ya kamata mai shi ka tsawatan masa, ku yi masa nasiha. A'a ilimi kawo magana ake ai naƙadinta na ilimi, ba shakhsiyan mutum ko aibata halittarsa ko cin mutunci gare shi ko wani abu, a'a ba kawo abin da ya faɗi. Da haka to wannan abin da ka ɗauko na wancan littafin cewa wai Ibn Taymiyya ya yi kaza, ya yi yaƙi a kaza a kaza a kaza a kaza a kaza a kaza. Farko abin da zan ce a cikin wannan littafin ka ɗauko dan shi ne a hannunka. Tuni ma mun yi target ɗin shi Abubakar Maɗatai, shi ne ya isa mu faɗi, an gane ya ji, shi ne kuma ya kai ya faɗi mu tanka. Da haka to littafinsa za mu sa kamar Fatiha bango zuwa bango, min ghilafin ila ghilafin, shi za mu wa naƙadi da kuma bayyana ha'incin da ya cikin littafin da kuma rashin fahimtarsa ga dalalatul alfaz da kuma qarinatul hal, yanda bai fahimci haka ba. Shi yasa na zancen cewa yaƙi wai ko kaza, an yi yaƙi wai Sayyidina Ali gashi Ibn Taymiyya ya ce kaza da ka ɗauko wannan, yanda zaka gano cewa shi kansa wanda ya nakalto wannan maganar Sheikh Abubakar Maɗatai bai fahimce ta ba, ko ya fahimta ya mata dassi ya canja. Wannan alfurqan ne baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. A yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, mawqifin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sayyidina Ali shine da gaskiya, shine gaskiya take tare da shi, kuma shi da shi da askarawansa a fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun fi tawagar Sayyidina Muawiya. Wannan a cikin Alfurqan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambaci wannan. Gashi kuma in ka duba nawa mai sharhi ne, gashi littafin Alfurqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, in ka duba cikin shafi na 20 daidai ya kawo inda yake cewa wa kaza kullu hadisin yurwa an nabi sallama fi iddatil awliya wal abdal wan nuqaba wan nujaba wal autad wal aqtab mislu arba'atin aw sab'atin aw 12 أو 40 أو 70 أو 300 أو 313 أو القطب الواحد، يتي فليس في ذلك شيء صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولم ينطق السلف بشيء من هذه الألفاظ إلا بلفظ الأبدال. يتي وروي فيهم حديث أنهم 40 رجلا وأنهم بالشام، وهو في المسند من حديث علي كرم الله وجهه، وهو حديث منقطع. Yace laisa bisabitin wa ma'lumun. Daga nan ya ce wa ma'lumun, abin da yake sananne.
Yace anna aliyan, lalle Sayyidina Ali, inji Ibn Taymiyya, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, mina sahabati, daga cikin sahabbai Sayyidina Ali, inji wa? Inji Ibn Taymiyya. Yace kanu afdala, sun kasance sun fi mafifita, min Muawiyata, daga Muawiya. Kaga mauƙifin Ibn Taymiyya, ya ce Sayyidina Ali, wannan abu ne sananne, Sayyidina Ali da waɗanda suke tare da shi daga cikin sahabbai sun fi sayyidina, wato sun fi daga tawagar Sayyidina Muawiya wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da ci, bishami, a Sham. Sai ya ce fala yakunu afdalun nasi, don haka mafificin mutane ba zai kasance ba fi askari Muawiya, cikin tawaga, cikin bataliyar yaƙi na Sayyidina Muawiya, duna askari Ali, ba wai a cikin askarawan Sayyidina Ali ba, saboda ai Sayyidina Ali ya fi Muawiya. Kaga wannan shine mauƙifin Ibn Taymiyyah. Da haka abin da ka karanto cikin wannan littafin na Abubakar Madatai, imma dai shi kansa bai fahimta ba, imma dassi ne wanda in muka sa littafin a gaba zaka ga inda za mu ringa warware shi ɗaya bayan ɗaya da ni da Sheikh Muhammad Sani Ibn Azm na Nijar, insha Allah. Haka za mu ringa ɗauka, ya ɗauka na ɗauka, duk sai mun masa kata-kata, mun masa tsirara. Da haka to yanzu wannan abubuwan da ka karanto ba shi muka tambaye ka ba. Abinda Malam Musa ya tambaya, menene matsayin abin da Shehu Ɗahir Bauchi ya faɗi? Kamata yi ka danna muryar Ɗahir Bauchin a ji, Allah ya ƙara masa lafiya. Sa'annan kuma sai ka zo kai magana, ka fara danna muryarsa a ji me ya faɗi. Da haka duk da kuka gama da kai da Koza duk ba ku ba da amsa ba. Da haka har yanzu muna nan gabar mahallin niza shine Koza zan zo kansa, danne danne da ya ringai zan zo kansa a halka ta biyu, amma wannan halka ta ɗaya ce. Tsayan ƙara danna ma yanzu don ku koma ku ba mu amsa wannan magana.
Allah shiga fita Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kana ɗaya daga cikin manyan malaman ɗariƙa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, kana ma Afirka baki ɗaya.
Haka.
Akwai wasu 'yan kalamai da ake cewa ko za ka haɗa kai da 'yan izala ku yaƙi shi'a ne ko ya ne, za mu so mu ji ƙarin bayani daga gare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء المرسلين الفاتح الخاتم على آله قدره العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم. To maganar da ake cewa Balalau ya ce su yan izala za su haɗa kai da mu yan ɗariƙa mu yaƙi shi'a, ƙarya yake yi, azzalimi mugun mutum mai haɗa mai sai da yan mata a Saudiya. Ƙarya yake, ba mu taɓa haɗa kai da izala don mu yaƙi shi'a ba. Mu tsakaninmu da shi'a ba sa tsokanan mu, ba ma tsokanan su, ba za su ji sun zage mu ba, za ka ji mun zage su ba. Amma su ƴan izala ai kafirta mu suke yi, kafirta mu suke, su zazzage mu da mu da iyayenmu, ko su ma ai ba mu taɓa haɗa kai za mu yaƙe su ba su yan.
Kun ji fa Shehu abin da ya ce, wato su tsakaninsu da su 'yan shi'a kenan, to ba sa tsokanar su, ba sa tsokanar su, ba sa zagin su, ba sa zagin su. Mu yanzu wallahi da mutum ya tsokane mu ya fi su dubu da ya taɓo sahabban manzan Allah. Da mutum ya zage mu ya fi so dubu da ya zagi sahabban manzan Allah. Dan san mu ba shi daga cikin imani na addini, ba shi daga cikin rukunai na addini san mu. Amma sahabban manzan Allah san su yana da alaka da addinin mu, zagin su yana da alaka da zagin addinin mu, dan tuhumar addinin mu ne. Kamar me shi yana so ya tuhumi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, cewa shi bai iya tarbiyya ba, shi abokansa kaza, shine malamin su, ai shine mai musu tarbiyya. Don haka taɓa su mu yana koma ne zuwa ga sukar annabinmu. Da haka amma Shehu Ɗahir Bauchi ya ce wato su ba sa tsokanar su, wato zagin sahabbai ba tsokanar su ba ne, zagin sahabbai da 'yan shi'a suke ba tsokanar su ba ne, in ji Shehu Ɗahir Bauchi. Haka kuma su kan sahabbai da wannan ɗinsu duk gaba ɗaya su ba tsokanar su ba ne, saboda haka ba su da matsala da su. To wannan kalmar Malam Musa ya nemi a yi bayani, amma duk cikin ku ba wanda ya bayani. Kamata yi kusa ya faɗi kamar yadda ni nake, sai na sa kun faɗi sannan in yi raddinta. Kamata yi kusa magana Shehu Ɗahir Bauchi, ina mawkifin ku na wannan magana? Har yanzu duk ko zai gama bai ba da amsa ba, kai ma ka gama kai zage-zage, kai rashin tarbiyya, kai tashanci da sunan ilimi.
Ka jingina kalmar jahilci zuwa ga wanda baka ka dalilin jahilcinsa ba. Amma ni da nace jahili ne kai ai na kawo dalilai. Yawwa, kuma duk mai hankali ya ji. Dan haka tsaya Shehu Ɗahir Bauchi ya ci gaba da bayani, Allah ya ƙara masa lafiya, sannan na buɗe kuma ai kira.
Allah shiga fita Sheikh Usman Bauchi, kana ɗaya daga cikin manyan malaman ɗariƙa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, kana ma Afirka baki ɗaya.
Haka.
Akwai wasu 'yan kalamai da ake cewa ko za ka haɗa kai da 'yan izala ku yaƙi shi'a ne ko ya ne, za mu so mu ji ƙarin bayani daga gare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء المرسلين الفاتح الخاتم على آله قدر يوم العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم. To maganar da ake cewa Balalau ya ce su 'yan izala za su haɗa kai da mu 'yan ɗariƙa mu yaƙi shi'a, ƙarya yake yi, azzalimi mugun mutum mai haɗa mai sai da 'yan mata a Saudiya. Ƙarya yake, ba mu taɓa haɗa kai da izala don mu yaƙi shi'a ba. Mu tsakaninmu da shi'a ba sa tsokanan mu, ba ma tsokanan su, ba za su ji sun zage mu ba, za ka ji mun zage su ba. Amma su ƴan izala ai kafirta mu suke yi, kafirta mu suke, su zazzage mu da mu da iyayenmu. Ko su ma ai ba mu taɓa haɗa kai za mu yaƙe su ba, su ƴan izala ma, balle shi da ba sa yaƙan mu. To saboda haka mu ba mu da mutanen da muka sa a gaba.
A gurguje wannan saboda wannan ɗin lokaci, kun ji abin da Shehu ya faɗi, duk cikin ku ba wanda ya ba da amsa. Wanda na yi alkawari cewa zan sa littafi al-ittifaqul aqdi bayna shi'ati was sufiyya ko al-alaqatu bayna tashayyu'i wat tasawuf. Na yi alkawari insha Allah. Amma ina so in nuna alaƙar ku da 'yan shi'a daman a aƙida. Duk da cewa na ji koza yana sumbatu wai shi ai Malam Musa ai nan yayi gaskiya yayi kaza. Mu za ka yi wa mujamala, babu wani zancen mujamala. Tsaya in faɗi babbar alaƙa ku. Wannan littafin Kashifil Ilbasi ne an Faidatul Khatimi Abul Abbasi. Da haka ina so ku bani amsa a aƙidar ku, a abubuwa na ibadodinku na kai sufancin kansa an ce daga Sayyidina Ali kuke danganta shi. Yadda kaga shi'a da suke danganta kansu zuwa ga Sayyidina Ali, haka asalin sufancin ma. Haka kuma akwai ibadu da yawa waɗanda 'yan shi'a ne su ƙirƙiro muku. Shi yasa kuna da ittifaƙi a cikin aƙida. Kuma karatun da za mu zo mu sa shi zai mana bayani ina ne wajahi na ittifaƙinku. Shi yasa in ka duba ka ga maulidi da kuka riƙe, maulidi 'yan shi'a ne suka ƙirƙiro shi, daula fatimiyya ne suka ƙirƙiro shi, Malikil Muzaffar shi ya fara yin maulidi. Kaga kenan asali saboda shi'an ne asali, shi'an ne asali. Shi yasa zaka ga abubuwa da yawa kun haɗu a aƙida. Ɗan shi'ar jiya da ya magana a shafin Sarki Zaki, haka ne, haka ne yayi muku nasiha ku daina fitowa. Mu mu ne, mu ai sun sani mu ba mu da alaka da su, sun sani su karan kansu ta kusa ko ta nesa, kuma ba sa ma raɓan mu, amma ku suke raɓa saboda ɗan jumma ne da ɗan jumai, ɗan juma ne da ɗan jummai. To kaga dan haka za in ba ku alaƙa ƙwaƙƙwara ta asali guda ɗaya. A wannan littafi na Kashiful Ilbas cikin shafi na 41, Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas, dan ni bana zagi Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas malami ne, malami ne, amma zan karanta abin da ya faɗi ne na ƙadi ba tare da na soke shi ba. In na soke shi, a ni ai laifina da ne wa Allah ma ya yi min yawa, ba sai na ƙaro na wani ba. Kada in zo ranar alƙiyama a ɗau kyawawan ayyuka na a biya shi, a'a nawa ma sun mun yawa. Da haka ba ruwana da zaginsa ko sukansa. Waliyin Allah ne shi da Allah, ba waliyin Allah ba ne shi da Allah, amma ni dai ba a ce in bi shi ba, kuma ban ga sunansa cikin Alkur'ani ko hadisi ba. Wanda za a tambaye ni shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka in ma menene can ta matse muku, amma ni ba zan zage shi ba, ba zan faɗi mummunar kalma gare shi ba, kuma ba zan faɗi wani abu baƙi wanda Allah zai tsare ni akan wani yayi min shari'a da shi. A laifina sun yawa, zunubaina sun yawa, bana buƙatar wannan. Da haka Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas Yana magana dangane da sufanci, asalin waye ya sanya ilimin sufanci. To asalin ilimin sufancin kun danganta shi zuwa ga Sayyidina Ali, kamar yadda Shi'a suka danganta ta zuwa ga Sayyidina Ali. Kamar yadda ya kawo a farko, inna mabadi a kulli ilmin ashara al-hadd wal mawdu'u thumma thamara wa nisbatun wa fadlu wal wadi wal ismu al-istimdad hukm shari, har zuwa ƙarshe. To bayan ya kawo wa'annan abiyat sai ya zo yana magana waye sanya ilimin sufanci. Shafi na 41 ya ce wa amma wadi'uhu, amma wanda ya sanya ilimin sufanci, ya ce fa huwa annabi sallallahu alaihi wasallam allama wallahu lahu bil wahyi wal ilham. Yace wai manzon Allah shi ya sanya ilimin sufanci. Shi yasa kaga asali zaka ji kuma farkon wanda ya fara bayyanawa, kamar yadda Shi'a suka ce ai asalinta addini ne na manzon Allah, amma wa ya fara bayyana ta? Wannan zaka ji sun yi bayanin Sayyidina Ali ne. To aka ma kuma Shehu ya ce wanda ya sanya ilimin sufanci shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ne wai ya sanar da shi ilimin sufanci ta hanyar wahayi da ilhami. Sai ce fa nazala Jibril alaihi salam awwalan bi shari'ati, wai da farko mala'ika Jibril sai ya sauka da shari'a. Yace falan ma taqarrarat, yayin da ta tabbata ita shari'ar, nazala thaniyan bil haqiqati, sai karo na biyu sai mala'ika Jibril ya sauka da haqiqa. Yace fa khassa biha ba'dan duna ba'din, sai ya keɓance shashi da wannan haƙiƙar banda shashi. Sai ce wa awwalu man takallama fihi wa azharahu sayyiduna Ali karramallahu wajahu. Kaji farkon wanda ya fara magana akan ilimin haƙiƙa, kamar yadda sufanci suka danganta wa, kamar yadda Shi'a suka makale suka danganta kansu ga Sayyidina Ali, to wai haka ma shi ma ilimin sufancin, kaga haka shi ma ilimin sufancin cewa wai wa awwalu man takallama fi, farkon wanda ya fara magana cikin sa, wa azharahu, ya bayyana ilimin sufancin shi, suka ce wai Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Yace wa akhadha anhu jami'u sufiyyati, kaga dukkanin sufaye wai daga Sayyidina Ali suka karɓa, kamar yanda in Shi'a suka ce dukkanin Shi'a daga Sayyidina Ali suka karɓo, to haka ma ilimin sufanci. Wannan ina na kawo misali ɗaya ne don ka gane kuna da alaƙa matina ƙauya tsakaninku da 'yan Shi'a ɗin. Wannan ina magana ne ba a irin ko wanda ba sa karatu suke bin ku ba haka, a cikin karatu ga littafin ku na karantu. Yau da haka ko zaka da ya makale a ayi Malam Musa da ya ce wa'insu suna laɓewa daga cikin, a'a dama akwai ittifaki na aƙida, kuma haqa'iq ilmiya su za su bayyana mana. Kada haka wannan shine abin da zan ce a gurguje. Da haka wannan shi wanda yake zuwa da sunan ilimi, wato yayi zage-zage, ya cin mutunci, ya kausasa kalmomi ga wa'insu bayin Allah, to ine masa nasiha ya ji tsoron Allah. Ko kuma 'yan ɗariƙa shehu ne, ko ku fito da kanku ku yi magana ilimi, ko kuma tabbas ku tsawatar wa irin wa'annan, dan irin wa'annan suna fitowa ne da sunanku kuma suna so su rushe mana addinin musulunci. In ba rushe mana addinin musulunci ba, Bukhari wanda addinin mu cikinsa yake, ka ce akwai hadisin Yahudawa, shakku kake so ka sa mana a cikin addinin mu, shakku kake so ka sa mana da sunan ɗariƙa. Shi yasa na ce shewunan su fito, amma wa'annan wallahi ba za su iya ba, wa'annan ba za su iya ba. Insha Allah akwai abubuwa da yawa, amma sai na yi halka ta biyu akan koza. Shi yasa wannan kalmomi da wannan bawan Allah ya yi amfani da su, man takallama fi ghairi fanni atabil ajaib, to gashi nan yayi magana ba a fannin sa ba, ya ce idan ikhtalafat al aqwal saqata al istidlal. Ina kalubalanta duk wani dan dariƙa da shehu da muridi da wanda yake kawai dan abiyar rima a sha kiɗa, kiɗan ka naji na biyo ka, da kowa in za a kamun wannan ka'ida, wallahi wannan ka'ida babu ita, in kuma akwai ta a kamun. Sannan cewa hadisin Yahudawa ne cikin Bukhari, Prof ya ba da amsa, ya ce jahilci ne, wauta ne, wahami ne, da haka bani da magana ta nan, sai dai masu hankali sai su auna. Sannan kuma wai mai farilla ba zai bi mai nafila ba, mai azhar zai, a'a, wai mai farilla zai bi mai nafila, mai azhar zai bi mai la'asar, kaza kaza kaza. Wannan a cikin littattafai yake, jahili ne zai fito ya yi inkarin wannan. Na faɗi, ka koma cikin Subulus Salam, ka koma cikin Tawdihul Ahkam, ka koma cikin Fathul Bari. Da haka yanzu kawai zan buɗe kira za a yi kawai yanzu. Da haka zan buɗe dukkanin wanda yake da tambaya ko kuma a'a ya kawo mana hujja akan abin da muka faɗi, tunda da sunan ɗariƙa ne, to a muna jira.
Muna jira, muna jira ku sosai. Gashi nan wannan number ita ce za a yi amfani da ita wannan number. Ga number nan nasa, amma ta WhatsApp za a kirawo. An gane, ta WhatsApp za a kirawo, ta WhatsApp za a kirawo. Ta WhatsApp za a kirawo. Ya salam, ko tsaya mu gani, ya kamata in sa wata number, ya kamata zan sa wata number yanzu sai a kirawo da ita. Ɗan miƙo min wannan wayar. Zan sa wata number sai a kirawo da ita zai fi, saboda na ga wannan wa abin bai hau kai ba. Zan sa wata number yanzu sai a yi ƙoƙari a kira da wannan number. Zan sa wata number yanzu, a yi haƙuri, zan sa wata number yanzu sai a yi ƙoƙari a kira da wannan number. Yauwa. Ga number zan faɗe ta, zan faɗe ta plus ne, amma za a sa plus plus. Yauwa da Allah wa'yansu su yi ƙoƙari su sa mana a comment. Yauwa da Allah idan ana ji a sa mana a comment, zan faɗe ta. Idan ana ji a sa mana a comment, zan faɗe ta. Plus za a sa plus, yauwa a sa plus, a sa plus, sai a sa 22 plus, sai 22 sannan 9. Zan ƙara maimaita plus 229, plus 229, sannan sai a sa mana shida, a sa mana shida. Yauwa da Allah a rubuta mana a comment, a sa mana shida, sai a sa mana takwas, a sa takwas, sai a sa ɗaya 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 ɗaya, sai biyu zero, sai biyu kuma again zero. Zan ƙara maimaitawa, a sa plus 229, sannan sai a sa shida takwas, sai 11 ɗaya ɗaya biyu kenan, sannan biyu zero, sannan wata biyun zero. 20 20 ne, an gane? Shine da Allah a rubuta mana ita, sannan sai in uwa da Allah su kira ta wannan number za a kirawo. Inda an kirawo za a same mu insha Allah. Yawwa, ta wannan number za a yi kira, inda an kirawo za a same mu ta wannan number. To wani ne ina jin ya kirawo, buɗe. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Kana magana da Magaji Umar Shehu.
Ok, Malam Magaji, muna jin ka.
Ya aiki, ya ibada?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka sunna.
Amin, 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 amin. Mun gode. Yawwa, muna jin ka. To, Malam Magaji ya tsinke, amma da ta WhatsApp aka kirawo, saboda wannan ɗin charges haka, in ka kirawo direct kaga zai kai haka a ci ma kuɗi, amma ka kirawo ta WhatsApp zai fi. Ka kira ta WhatsApp saboda shi ne zai fi gaskiya, ba shi da cin kuɗi da yawa. Ta WhatsApp za ka kirawo wannan number da muka sa. Ta WhatsApp za ka kirawo wannan number da muka sa, ta WhatsApp za a kirawo. Ta WhatsApp za a kirawo wannan number da muka sa. Ya kamata ma tsaya mu ƙara komawa mu sa ta a cikin wannan ɗin, a cikin karatu, saboda waɗanda za su yi kira ɗin su ganta tun daga wata wannan nan a nan. Za mu koma sai mu sa ta, za ta shiga. Yaya na ga Facebook baya yi? Ok.
2, 3, 4, 7, 0, 6, 6 5 2 2 6 2 6.
To ban ga wannan ba. Ta WhatsApp aka kira. To duk wanda ya kira ɗauki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kunna data. Saboda yanda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya gida?
To lafiya kalau, alhamdulillah, barka da ƙoƙari malam.
Yawwa, alhamdulillah, kowa lafiya ko?
Alhamdulillah, muna maka fatan alheri malam, Allah ya kara maka imani da basira malam.
Na gode, na gode, na gode. Allah ya karɓa mana.
Kuma Allah.
To ɗan uwa, haka kunna data. Data, idan aka kunna data zai fi. Saboda duk wanda yake kira, saboda ba Najeriya ba ne. To wannan inda ake samun matsala kenan, ba Najeriya ba ne, shi yasa in ka kirawo zaka ga abin haka.
2 3 4 7 0 6 6 5 2 2 6 2.
Ɗauki. Assalamu alaikum. Na'am, ya gida?
Alhamdulillah, lafiya kalau, muna maka addu'a Allah maka jagora malam.
Amin, amin, nagode, nagode, Allah ya karɓa mana.
Kuma muna maka ina maka addu'a Allah ya kare ka, Allah ya kare ka, kuma ina baka shawara ka kara haƙuri malam, ka kara haƙuri, ka kara haƙuri malam.
Amin. Na'am. A dole ne, dole ne, harkar da'awa ai sai an yi haƙuri, dole ne.
Kuma ana muna maka kyakkyawan zato, kana kan daidai malam.
Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana.
Allah kara nuna maka gaskiya da kuma mu baki da mu, kuma Allah ma ba mu iko muku biyayya malam.
Amin. Amin, amin, amin. Allah ya karɓa mana.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, Allah sa a gama lafiya malam, Allah sa a gama lafiya.
Ba matsala. Amin, amin. Nagode, nagode, nagode.
Allah kuma ya kara ikhlasi, Allah kara ikhlasi ya sa a mizani.
Amin, amin. Amin, nagode, nagode, nagode. Shi yasa insha Allah za ta bayyana, za ku gani. Shi wato wannan wanda ya wannan littafin, Malam Abubakar Maɗatai, a shi kake cirowa. Shi yasa wato kai yanda ka gama kawo haka kake, in mutum ya zame ya waɗa a naƙalin da ya kai ma ka waɗi kenan. Yawa, kamar yadda kai daman ba bai kamata a tuhume ka da ka kare abu ba, saboda kai ma ba za ka iya karewa ba. To ko shi da ya naƙaltu ya zo ya zauna a gabana, wallahi sai na naƙasha shi. Kaga kamar yadda ka gaji a nan Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗin mawqifinsa na yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, yana faɗin wanda ya fi falala. Haka kuma a gaba ya yi bayani cewa waye yake daidai. Tunda Ibn Taymiyyah ya ɗauki Sayyidina Muawiya mujtahidi ne, yayi kuskure, ya sarraha haka. Sannan kuma wani ya zo ya ce wai ya ce ya abin da yake faruwa shine ba ku da ilimi na mujadala. Shi yasa wato in ka ɗau Minhajus Sunna, in ka ɗauke shi gaba ɗaya, ilimin falsafa ne a ciki da mantiki da ilimi na jadal. Shi yasa jahilcin ku ya kai ku kuke zuwa ku naƙalto, sai ku ce ai gashi ya zagi Sayyidina Ali, wanda rashin sanin ku ga abin da yake waƙi'i shine in fahimta kai, kaddara mu ce a'a ka fahimci ya zage shi ne, kai haka kai ka fahimta saboda jahilci. To in ka koma kuma sai gashi yana sarraha mawkifinsa game da Sayyidina Ali, sai kuma gashi yayi lamiya wacce ke cewa ya sa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Yana ya sa'ili, ya mai tambaya ta, inji Ibnu Taymiyya, an mazhabi game da mazhabata wa aqidati da aqidata, ya ce ruziqal huda, an azurta ka da shari'a, mallal hidayati yas'al, wanda ke tambaya game da shari'a, ya ce isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, saurari zancen mai bin diddigi cikin magana, sai ya ce la yansani, baya zance na biyu, wala ya tabaddalu, kuma baya canjawa. Shi yasa Ibnu Taymiyya tun a rayuwarsa har ya mutu ga aqidarsa, ya ce hubbus sahabati, san sahabbai, dan ka gane kada a'a ko wani ya ce a'a akwai sahabban da yake so, akwai wanda yake zaga.
Sai ya sa daga cikin yayi amfani da lafazi daga cikin alfazul umum. Yace hubbus sahabati, sai ce kullihim, kullihim, dan ka gane ba wani ɗaya da yake cewa yana ki. Yace hubbus sahabati, san sahabbai, kullihim, baki ɗayansu, li mazhabin, ya ce to mazhabata ne. In kana so ka gane mazhabar Ibn Taymiyyah shine san sahabbai gaba ɗayansu. Sannan kuma sai ya ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Wa mawaddatul qurba, al qurba su ne ahlu baitin nabi. Sayyidina Ali bittifaqil muslimina yana daga cikin Ahlul Baiti, shi'atan wa sunnatan, shi'a da sunna duk ittifaqi ne cewa Sayyidina Ali yana daga cikin Ahlul Baiti bittifaqil muslimina. Dan haka to Sayyidina Ali, Ibn Taymiyyah yana son sai ce wa mawaddatul qurba, san family din manzon Allah, Ahlul Baiti, ya ce biha atawassalu, da ita nake kamun kafa zuwa ga Allah, nake tawassali, saboda ibada ne, son su ibada ne. Da haka dukkanin wanda zai je ya nakalto ma kai ka zo kana daga kana nunawa, ai gashi Ibn Taymiyyah ya ce kaza, ya ce kaza a nan, wannan littafin kake ɗaukowa, Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimil Wahabiyya, shine na Abubakar Maɗatai. Nakalin da ya imma bai fahimci abin ba, imma kuma kawai dassi da ha'inci da jujjuya zantuka, sai ya nakalto inda yake wa 'yan shi'a raddi, in kun ce kaza akan Sayyidina Abubakar, to ai kazan da kuka tuhumi Sayyidina Abubakar a kansa, ai gashi a wajen Sayyidina Ali. In dai wannan ka'ida kuka sa gurin tuma Sayyidina Abubakar, to wannan ka'idar gata a yi amfani da ita a gurin Sayyidina Ali. In dai shine kaga uwa mutum ilzamat yake yi, shi yasa jahili ne zai ringa zuwa yana ɗaukowa ya ce ai Ibnu Taymiyyah ya so kaddara ka fahimto haka, sai ya sarraha ma da kansa ya ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu, ya sarraha ma da kansa ka fahimto haka. Idan a ce ɗalibin ilimi ne da ka nuna ka san abin da kake, sai ka ce to a malamai sun ce ƙa'ida gurin zancen da aka fahimta da zancen da mai shi ya furta cewa al'ibratu bil mantuqi la bil mafhumi, ko kuma al'ibratu bil mantuqi inda ma'aradatil ko la ibrata bil mafhumi inda ma'aradatil mantuq. Haka ƙa'ida take, la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi, haka ƙa'ida take gurin malamai. Idan maganar ka aka fahimto wani abu a zancen ka sai ka zo ka furta, to da wanne za a yi aiki? Duk ɗaliban ilimi ba jahilai ba, sun san wannan ƙa'ida ana ɗabbaƙa ta ne, to wannan shine za a furta. Na furta wadda ka furta ka ce kai mauƙifinka kaza, da shi za a yi aiki. To amma bisa jahilcin ku da jahilcin malaman ku kuke zuwa ku ciro nan. Da haka wannan littafin kai ba kai zan gwaraddi ba. Yawwa, kai dai kawai na gaya ma mauƙifin Ibn Taymiyyah game da sai cikin sha'anin Sayyidina Ali. Da haka in ka ji wannan ya ciro ma shi kake ta karantawa kakab, haka wannan littafin shi kake ɗaukowa ka karanta. To dai haka wannan ina ganin ban samu masu kira ba, haka za mu bar shi iyaka nan. Duk mai hankali ya fahimci cewa shewunan ɗariƙa waɗanda suka turo ba za su iya ba. Duk mai hankali ga kuma wanda yake ɗariƙa ya san abin da yake, yana gefe ya san waɗannan jahilan da aka turo ba za su iya ba. Don haka shewunan ku fito. Shi yasa Malam Musa ya ce a'a, yanzu da shewunan zai su za su fito, amma ku ringa turo mana jahilai wanda ku kanku kuna faɗin magana suna warwarewa. Ka duba yanzu prop ya ce suka cikin Bukhari jahilci ne, hauka ne, wahami ne. Sai kuma gashi wani daga cikin ɗalibansa ya fito yana cewa hadisin Yahuda a cikin Bukhari. To kaga wannan ke nuna ku ya kamata ku fito ku ringa magana. Shi yasa ina ganin a nan zan bashi, ni ina buɗe layin waya kuma duk wanda zai bugo ya bugo, babu ruwana. Yau amma ku sai dai ku je gefe, ku je ku yi surutun ku, ku wawaitar da wawaye. Yawa ku buga misali, ku yi falsafa, ku karkatar da hankalin mara hankali, ku fito da sunan kare ɗariƙa, ku bayyana jahilcinku. To wannan har yanzu babu amsa, yanzu haka zan tashi babu amsa, ni na sani. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Insha Allah sai na koza shi ma zan zo na kansa insha Allah. Assalamu alaikum.